Karka sake ka mutu ya kai musulmi ba kai sadaka mai gudana ba, domin sadaka mai gudana tana farawa da mafi ƙarancin bulo ƙwaya ɗaya da zaka je ka kai masu gina masallaci. A je a makala wannan bulo ya toshe wata huda a cikin masallacin, to matuƙar an yi sallah masallacin nan kana da lada. Kuma ladanka ba wai fa ladan wanda ya kawo bulo ba, ladan wanda ya gina masallaci ake baka. Saboda hadisin Usman da ya zo yake faɗin falalar gina masallaci, mai ya ce? Wanda ya gina masallaci saboda Allah ko da daidai da girman shekar kuciya ne. To akwai masallaci daidai da haka ne? To bulon da ka kawo ko ramin bulon kawai ya isa kuciya ce sheka, kana da lada. To sai ka bincika nawa ne bulo. Duk tsadar bulo ₦200, 250, ₦300. Sai ka ga ana ginin masallaci, sai ka je ka sai bulo guda 10, sai ka je ka kai. Sai ka zo ka samu wasu mutane na fama da ƙarancin ruwa, sai ka gina musu rijiya. Kuna ga iftaru sa'im ɗin nan jama'a, ciyar da mai azumi da annabi ya faɗi falalan shi sallallahu alaihi wasallam, ba ta nufin fa sai ka bashi kunu kwano guda an haɗa da ƙosai ko shinkafa da miya, ba ta nufin haka. Daidai da dabino ƙwaya ɗayan ka ɗauka ka ba mai azumi, kai riƙe wannan, an sha ruwa kai buɗe baki da shi, kana da ladan iftarus sa'im. In kuka shiga cikin garuruka za ku ga akwai malamai da ke zuwa suna karɓo sadaka daga ƙasashen Makka. Lokacin azumi suna zuwa suna dafa abinci a makarantun Islamiyya da masallatai ana rabawa mutane. Wai mutumin Najeriya tunanin da yake gwamnatin Makka ce, gwamnatin Saudiya ce take haka, wallahi ko ɗaya. Talakawa ne irin ku. Gwamnati ma ba hannunta a ciki ko kaɗan. Wani malami ne a can zai ce duk wanda yake son ya ciyar da masu azumi na duniya ya zo ya yanki rasit riyal 50. Nawa ne riyal 50? Naira dubu.